Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da haka. Barka da zuwa wannan channel na Buɗe Tech Fasaha TV. ‘Yan uwa, na ba da haƙuri bisa wani jinkiri da muka samu saboda ba mu samu damar kawo muku bidiyoyi ba. Amma insha Allahu na gyara. To, barkanmu da warhaka. A yau gidan TV mu zai yi magana ne akan yadda za ka maido email address ɗinka. Kamar idan kana da email address tun farko kuma kana so ka maido shi zuwa wata waya, kamar kana so ka maido shi zuwa sabuwar wayarka. Idan kana buƙatar email ɗin, sai ka shiga email. Kamar yadda kake gani, ga email nan, sai ka shiga kamar haka. To, ni yanzu already ina da email account ne, amma idan baka da email account, sai ka danna create nan, gashi create. Yauwa, da zaran ka danna zai ma yi searching. Da zaran ya yi searching, zai kawo ka zuwa wannan fuskar. Da ya kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka shiga nan. Nan ne za ka yi updating ɗin email address ɗinka wanda ka daɗe kana amfani da shi a da. Idan kana so ka maido shi cikin sabuwar wayar da ka saya, sai ka danna kamar haka. Yauwa, yanzu kana dannawa za su ce maka ka saka lambar wayarka. Already ni ina da lambar waya, sai ka saka lambar wayarka kai kamar haka. Idan ka saka lambar wayarka ta wadda take kan wayarka wadda ka buɗe email da ita tun a farko, sai ka danna, sai ka dawo ka danna suivant ɗin nan. Sai ka danna suivant, ya start kamar haka. Yauwa, sai ka sa sunan email ɗinka wanda kake so ka maido. Ni already mun saka sunan. Can sai ka saka sunan babanka sama, nan kuma ka saka ainihin sunanka. Bayan ka saka, sai ka danna get start. Yauwa, da zaran ka saka get start, zai ce ka yi updating ɗin code ɗinka. Kamfanin Google za su turo ma code, sai ka danna wannan. To, sai ka ɗan jira kaɗan, za ka samu code. Amma na samu, gashi nan, su da kansu ma za su saka maka shi idan akwai ƙarfin network. Idan ba ƙarfin network kuma, za ka je ka duba a cikin message ɗin wayarka, sai ka saka ka rubuta. Yauwa, yanzu ya kawo min dukkanin email ɗin da na buɗe a wannan layi, sai ka zaɓa. Yanzu idan kai kana son ka maido email ɗinka, sai ka zaɓi wanda kake so ka maido. Ni yanzu already zan maido wannan email ne kamar da kake ka sani, wannan shi zan ɗauka a matsayin email ɗin da nake so in maido. Sai ka ɗan jira saboda kamar ƙarfin network ne. Yawa ƙarfin connection da kyau. Ya dawo baya ne saboda kamar ƙarfin network ne. Yauwa. Yes, yanzu ya ce ka saka ainihin password ɗinka wanda ka buɗe asalin email ɗinka da shi idan baka manta ba. Idan ko ka manta, ga inda za ka yi updating, sai ka je ka yi create ɗin email ɗin, ka yi create ɗin sabon mot de passe. Idan ka manta, ga inda za ka shiga, inda aka sa updating mot de passe, mot de passe update. Nan ne za ka danna, sai ka je ka sake sabon mot de passe. Idan kuma baka manta shi ba, sai ka saka shi a nan. Yanzu already na saka na wani, sai bayan ka saka, ka danna get start. Yauwa, yanzu shi kenan, sai ka kuma ka danna get start.
Sai ka jira saboda kamar network ne. Yanzu dai gashi nan yana ƙoƙarin ficewa. Yauwa, da zarar ya wuce zai kawo ka zuwa wannan fuskar, zai ɗan yi verify ɗin Google service Google. Yauwa, shikenan. Yanzu email ɗinka ya hau, sai ka saka ka je email, ka shiga email kamar haka, ka duba ka gani. Yauwa, yanzu gashi nan email ɗin na da ne withdrawal na maido shi kamar yadda kake gani. Ga email guda can, ga guda can, yanzu sun zama biyu. To shine ƙarshen bidiyon mu wannan. Wannan hanya idan kana so ka maido email ɗinka wanda kake amfani da shi tun a farko ne. Idan kuma baka gane ba, kana iya min magana a ƙasan comment, zan baka amsar tambayarka. Na gode.